Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da bibiyar mu ta tashar New Africa TV, barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri namu, filin girke-girke mai taken Girki Adon Mace. A cikin wannan sati, insha Allah, muna tare da sabuwar bakuwar mu wanda ta zo mana da guziri da sabon girke-girke wanda za ta gabatar mana da shi a cikin wannan fili namu a yanzu. Tare da ni Hafsat Ahmad Aliyu, tare da fatan za ku kasance da akwatin talabijin ɗinku domin kallon wata waina za mu toya a cikin wannan kicin ɗin namu a yau. Malama Aisha, barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam.
A yau dai muna da girki kamar kusan kala uku. Na farko za mu yi taliya. Bayan taliya za mu zo kuma mu yi fanke. Bayan fanke kuma za mu yi salata, sannan kuma mu ɗan yi ɗan abin da za a kora.
Za a kora da shi in an ci.
In an ci abinci. Da farko taliya dai, kafin mu yi ta muna buƙatar ita taliyar kanta, to shine gashi mun Abin nan.
Da wuta.
Kuma muna buƙatar kayan miya kamar tumatir da albasa da attaruhu.
Attaruhu.
Sannan kuma da tumatir da mai da magi da kori da kayan ƙanshi.
Duk abubuwan da za su kara wa dai wannan taliya.
Taliya.
Taliyan dai, Malama Aisha, baki fayyace mana ba, farar taliya zaki dafa mana, taliya da miya ce, ko kuma dafa duka taliya ce dai?
Ai tun da kika ji na ce miki ga tumatir da attaruhu da to dafa duka.
Gaskiya ne. Dafa duka ce. To na fahimta kuma yanzu, kuma na san uwar gida ma ta fahimci me kike nufi.
Yawwa. To da farko dai za a fara za a mu wanke kayan miyan mu. Gashi mun wanke su, to za mu ɗan yayyanka su kafin mu markaɗa su. Uwar gida
Dama kuma uwar gida ta tada nata komai a tsaftace.
ta tanaji Komai ta wanke shi. Saboda haka yanzu kurin za mu fara yayyanka kayan miyan mu kafin mu sa su a blender mu abin nan, saboda idan aka sa kai tsaye kika sa, uwar gida kika sa kayan miyan ki a blender, yana iya lalata miki Saboda haka sai kin ɗan yayyanka su, kin ɗan abin nan, sannan sai ki sai a sa su a ciki.
Yayyanka kayan miya. Lalacewa, ba zai ma nuku da daɗin rai ba. A sa su a
Da farko yanzu dai za mu fara yanka albasan mu. Sai ki yanka ta, tunda dai ba markaɗa ta zaki ba, sai wai kin yi mata slice ba ko kuma kin mata wani shape daban. Kurin zaki yanka ta kurin yadda dai
Kawai dan za ta fi saurin nukuwa a cikin ita blender ɗin kenan.
yadda zai fi miki Kuma saurin markaɗuwa a cikin blender taki.
Na fahimta.
Saboda haka idan kika yayyanka albasarki wadatacciya, ana so dama kuma a sa albasa wadatacciya, saboda albasa ita ce kan girki.
Wadatacciya. Kan girki, gaskiya.
Saboda kanshi, kina yin girki mai gida yana dosowa.
Ko da ba a sa nama a cikin, ko da ranar ya manta, ko da da kuɗin ko babu, bai yoce fa ne da nama ba.
Yawwa, shi
In dai albasa ta wadatu, zaki ji girkin yana kamshi yadda ya kamata.
Kuma da haka zaki daɗa siye mai gidanki ya ji baya son yi miki kishiya, uwar gida.
Gaskiya, wannan haka yake.
Duk da dai uwar gida dai ki yi haƙuri, ita abokiyar zama ba laifi ba ce.
Ba laifi ba ce.
Gaskiya. Sannan kuma in kina yayyanka ki dinga kula, uwar gida, saboda kin san kayan miya suna da yaji.
Yaji sosai.
Hannunki za ki kula kar ki sa yaji kuma daga baki abin. Kuma ita albasan ma, saboda gaskiya tana da kama hannu.
Tana da kama hannu.
Eh, za ki iya kafin ki yanka ta ki dan sa mai a hannunki. Saboda warin albasa ba zai riƙe miki.
Wannan wata sabuwar dabara ce dai da mata suka zo da ita.
Yawwa, eh, saboda kin gani ba daɗi kuma kin gama girki kin yi wankan Yawwa, to kin ga ai
Hannu yana warin albasa. Kin ga an yi baɗi ba rai kenan.
Yawwa, mai gida kuma zai dinga jin wani wari daban na girki. Ai ba daɗi.
Shi bai gane na menene wannan wari.
Ko da kin sa turare, kin san albasa tana da wari.
Tana da ƙarfi sosai.
Sai ya kasance tana ta damun mai gida da wari. Saboda haka sai ki dan sa mai a hannunki.
Sosai. Kaɗan, ba mai yawa ba.
Kaɗan ba mai yawa ba, don kai ya kama miki hannu.
Na'am. To shi kuma wannan tattasan, Malama Aisha, za mu iya amfani da dole sai koren tattasai ko za mu iya sa ma jan tattasai a ciki?
Za ki iya sa jan tattasai, za ki iya sa yadda dai wanda Allah ya sa kika samu Yawwa.
Kike da shi a lokacin, na fahimta.
To yanzu dai gashi nan ina yayyanka kayan miyan nan wanda zan sa su a blender in markaɗa.
Za ki blender. Kuma dai amma dai a jollof ɗin nan baya buƙata a ce an sa kayan miya da yawa a ciki.
A dama baya buƙatar kayan miya da yawa. Kuma kayan miyan ma markaɗen in zaki yi, ba wai markaɗa su zaki yi markaɗi ba.
Ya luƙe dai haka.
Eh, ki musu dai kamar jajjage, saboda kin ga yanzu an ci gaba, ba sai kayi jajjage ba, ga blender.
Ga blender nan, na fahimta.
Irin Ya yi abu ɗaya biyu sai ki abin nan.
Sai ki kashe.
To yanzu kin gani sai mu markaɗa a kayan miyar ta. Sai mu ɗebo ruwa Mu zuba.
To bari in taimaka miki da kawowa ruwa.
To shikenan. To idan kika markaɗa, uwar gida, daman already mun tafasa kayan miyan mu, yana nan a kan wuta.
Na.
To yanzu gashi kayan miyan mu mun riga mun markaɗa. Yanzu sai mu zo mu tafi mu je mu fara abin nan dafa, mu soya kayan miyan mu tunda mun markaɗa shi, mu fara girkin.
Kan wuta dai za mu tafi yanzu kawai.
Yanzu sai mu tafi wajen wuta.
To shi kenan. Uwar gida, biyo mu mu sha kallo baki ɗaya.
Biyo mu mu sha kallo. To yanzu uwar gida, sai mu ɗora man a kan wuta, sannan daman ga naman mu nan ya riga ya tafasa.
Na'am.
Sai mu zuba naman mu mu ɗan fara soya shi.
To suya sama sama za a soya shi ko za a mai suya ne ta soyu sosai?
A'a, sama sama za a soya shi.
Na'am.
Sama sama za ki soya shi.
To kuma idan ba nama zan yi amfani da shi ba, masalan kamar kifi ko naman kaza?
Kamar kifi shi ma sai ki gyara shi, sannan sai in kika gyara shi, in soyawa za ki yi, ki ɗan soya shi shi ma sama sama. In kuma ba kya sha'awar soyawa, sai ki gyara shi.
Na'am. Na'am.
Sai daga baya sannan sai sai a zuba shi a ciki.
Sai a sa shi a ciki.
To bayan naman ya ɗan fara soyuwa kaɗan, kin ɗan bashi tsoro, sai ki kawo kuma wannan markaɗaɗɗen kayan miya.
Na'am. Sai a zuba a kai kenan.
Eh. Kuma uwar gida ki dinga kula saboda kin san sha'anin harkar wuta sai a
Harkar wuta sai a hankali. Sai ana yi ana lura sosai.
Eh. Kuma ki rage wutar, kar ki ce za ki sa wuta ya yi balbal, zai iya ƙonewa.
Dan ana gaggawa a ce sai an yi girki.
To bayan haka sai ki ɗan bar shi ya ɗan turara kaɗan.
Na'am. Za a bar shi ne nama da kayan miya ɗan turara kaɗan kenan.
Eh, ɗan so ki ɗan dai bashi tsoro kaɗan.
Yawwa.
Sannan sai ki zo ki kawo kuma ɗan gishirinki, cokali ɗaya haka.
Na'am.
Teaspoon.
Kar a sa shi dai da yawa, uwar gida tana lura sosai saboda gishiri a yawa.
Eh, saboda kar yayi yawa.
Yawwa.
Cokali
Biyu ma ya isa ko?
Eh, sai wannan kuma citta haka.
A zuba ta saboda ƙarin ƙamshi a cikin Ƙarnin nama zai fita.
Saboda ma ƙarnin naman. Duk da dai kin sa albasa ki wadatacciya, kin kuma sa masa ɗan kori.
Ɗan kore.
Duk da haka dai sai kin ƙara a cikin wannan abun nan ɗin.
Na'am.
Bayan haka sai ki ɗan juya saboda kin ga an sa gishiri da abun nan.
An sa gishiri ya kama jikinsu.
Eh, to kuma daman sai ki tanadi ruwan zafin ki.
Na'am. Ya zama ruwan zafin uwar gida na gefe kenan bayan ta gama wannan haɗa kayayyaki.
Yana gefe yadda yana ɗan soyuwa sai ki kawo sai ki zuba ruwan zafin ki.
Za ta ɗora a kan shi. Na fahimta.
Yanzu bari mu zo mu ɗauko ruwan zafin mu kawo shi kusa da mu. Tunda yanzu ga shi mun dafa ruwan zafin mu, sai mu zo.
Duba da kin ga yanayin zamani ya zo mana da abubuwa na ci gaba.
Eh, sai ki tafasa ruwanki a cikin kettle.
Yawwa, kettle ko abubuwa.
Kina tafasa, kin ga kin rage wa ma kanki cin gas da kuma lokaci.
Lokaci.
Yanzu sai mu ɗau ruwan nan mu tsayar da a zuba.
A zuba a kai.
Kuma ya kamata uwar gida komai da za ki dinga yi ki dinga aunawa, kina kimanta abubuwa, kar ki yi da ka.
Yawwa. Yawwa.
Yanzu kuma za mu zuba korinmu shi ma cokali 2.
Cokali 2. Kar uwar gida tana yin abu da ka za ta dafa taliya ta guda ɗaya ta zuba ruwan da na dafa taliya biyu ne ko biyu da rabi. Sai tana ƙiyastawa da ido.
Gaskiya sai tana ƙiyasta abubuwa. Sannan kuma yanzu sai mu zo mu ɗauko taliyar mu mu zuba.
Bari in miƙo miki to taliya. Saboda yanayin lokaci ka ina ɓare miki magin naki.
To shi kenan.
Yanzu kin ga kamar taliya guda ɗaya da zamu yi, kamar magi nawa ya kamata uwar gida ta zuba a ciki?
Kamata ya tun da dai da nama za ki iya sa magin ki guda huɗu ko biyar. Ya danganta, eh, sai kin ɗanɗana kin ji.
Huɗu ko biyar. Yawwa.
Tunda kin san nama ma yana da zaƙi.
Nama ma yana da zaƙi.
Kuma kin ga a cikin naman mun sa masa magi, mun sa gishiri.
To kin ga guda hudun ma nake ga ya isa.
Eh, saboda haka kake saurin ki ce zaki ambula magi.
Yawwa.
Ba wai magi, yawan magi ne yake sa abin nan daɗin girki A'a, to ana so dai magin dai yayi.
Abinci daɗi ba, haka ne. Iya dabaru da ƙwarewa ne suke sa girki dai
Kuma taliya ita ma in zaki zuba ta, uwar gida, ki raba ta guda biyu. Kuma ba wai lokaci ɗaya zaki zuba, ki dinga yi kina ɗan rarraba ta saboda kin san tana in za ta haɗe.
Guda biyu. Rarraba su. Ka ta cakuɓe kenan a wuri ɗaya, na fahimta. To a zuba magi?
Eh, za ki iya zuba magin.
Kin ga duk da dai yanayin taliya ta zamani yanzu ba kamar taliya ce ta wannan ba.
Ba kamar tamu ta Hausa ba ba.
Yauwa, da ake yin ta da fulawa.
Eh. Amma wasu matan kuma suna raba ta guda uku.
Guda uku.
Eh, amma dai gaskiya ina ganin dai a raba ta guda biyun dai Shi ya fi.
Shi ya fi dai.
Saboda yanayin ma abin nan.
Yanayin wurin ci mutum kar a yayyanka ta gutsul gutsul kuma a zuci ana wahalar ci.
Ana wahalar ci, tana ba da matsala.
Tana ba da matsala.
To bayan kin sa ta, uwar gida, sai ki ɗauko cokalinki ki ɗan Babbaza ta yadda ruwan zai ta shiga cikin ruwan gaba ɗaya.
Babbaza ta dai haka.
In kika gama, kika tabbatar ruwan ya sha kan taliyarki, to sai ki rufe.
Ya shiga.
Duk da dai kin gani aikin da za mu yi da yawa, saboda haka ba za mu tsaya ba, sai mu zuba ta. Eh, sai mu rufe ta, sai mu tafi kan wani girkin. Yanzu uwar gida, kafin taliyar mu ta dahu, sai kuma mu zo mu sauri mu haɗa fanke. Shi kuma fanke, kafin yadda zaki haɗa shi, in kika samu fulawa ki, gashi yanzu mun samu fulawar mu. Fulawa ya danganta da yadda zaki, idan kamar rabin kilo ce, zaki sa mata yeast cokali 3 haka, wannan ƙaramin
Ƙaramin cokali kenan, ba babba ba.
Shi kuma baking powder zaki sa masa biyu.
Biyu haka.
Eh, shi kuma sugan zaki zo ki sa masa kamar guda
Babban cokali amma ya kamata ya amfani da shi.
Babban cokali gaskiya Zaki sa, ba ƙaramin cokali ba. Zaki sa shi kuma babban cokali zaki iya sa kamar cokali 5 ko 6 haka.
Shida haka. Na
Amma ya danganta da yadda kike son siga. In kina da son siga da yawa, zaki daɗa ɗan ƙarawa.
Zaƙin, yawwa.
In kuma ba mai son siga ba ce, zaki abin nan.
Mashi.
To kamar yadda yanzu idan kika kwaɓa, sai ki kwaɓa shi da ruwan zafi saboda yanayin lokaci yadda zai miki saurin tashi.
Kin san yanayin mu na azumin nan, uwar gida ba za ta ce sai ta gama da girki guda ɗaya ba, dole zai zama tana wannan, tana yin wannan, tana yi ta zama mai kula.
Ɗaya uwar gida za ki tsaya a shi ba.
Yawwa.
To saboda haka za ki sauri in kika yi wannan sai ki
Kamar yadda muke yi yanzu, mun ɗora taliyar mu bata ƙarasa ba kuma mun shigo cikin girkin fanke.
To yanzu Gashi nan da muka kwaɓa, gashi yadda yayi, gashi ya tashi.
Na'am, kin ga ya tashi yayi kyau.
Yanzu kurin zuwa za mu yi mu soya shi.
Na'am.
Saboda haka uwar gida, sai ki daɗa biyo mu kicin ɗin ki ga
Domin yadda za mu soya wannan fanke.
Yanzu mun ɗora man mu akan wuta, in ya ɗau zafi sai mu abin Fanke.
Shiga cikin suyar fanke.
Daman ga abin nan ɗinmu ya zama ready.
To shi kuma man da zarar an ɗora shi akan wuta za a fara jifan fanke ko kuma za a jira sai yayi zafi ne?
Za a jira sai yayi zafi, saboda in yayi zafi zai fi nan da nan zai fi tashi. Amma in kika saka shi ma zai iya sha miki.
Zai iya shan mai.
Saboda haka sai ki bar shi ki ɗan yi masa haƙuri ya ɗan yi Sannan kina yi kina ɗan kuma duba nan taliya.
Ya ɗan yi zafi kaɗan. Tana duba taliya.
Kin ci ribar
Kin ci ribar lokaci.
Kin jefi Tsuntsu abin nan biyu da dutse ɗaya.
Tsuntsu. Haka ne, wanda haka ne.
Ji Hausawa.
Haka ne. Tunda kin ga yanayi na azumi yanayi ne wanda uwar gida duk da dai za ta haɗa abubuwanta da safe, ba ta fara yin aiki sai dai haka kamar misali an yi la'asar.
Bayan la'asar, to kuma kar ga abu ya haɗe miki a sha ruwa, Mai gida ya zo da baki.
Yawwa.
Ke kuma baki.
Suna tagumi, ke kuma baki gama ba. To shi kuma suyan fanken za mu iya jefa shi da hannunmu ko dole sai da cokali za mu yi amfani?
Za ki iya jefa da hannu, amma dai gaskiya uwar gida ya kamata komai ki dinga yin sa cikin tsafta. Ki dinga koya kina sawa da cokali zai fi.
Duk da dai shi ma hannun an tashi shigowa kicin din dai sai an tsaftace shi za a shigo.
Ko da mai gida ya gani ba zai ji abin nan din ya ga kamar kin masa abin nan a cikin girki ba.
Haka ne.
Amma
Shi ma dai ba laifi ba ne an yi amfani da hannu.
Kin yi da hannun duk ɗaya ne. Amma dai ya dace dai ki sa cokalin saboda kin ga girkin ba ɗaya kike ba, kafin ki ce kin wanke hannu kuma kin zo kin duba wannan taliyar, kin ga zai daɗa ja miki Amma ko in da cokalin kike yi, kin ga shikenan, sai dai kurin ki ajiye cokalin ki, ki koma kuma ki duba.
Zai ƙara jan lokaci.
Amma idan kuwa kika ce zaki abin nan, kin ga sai kasance sai kin tsaya kuma wani ɓata lokacin wanke hannu da menene.
Haka ne, haka ne. Shi ne ma dai kusan amfani da cokalin, tun da dai girki ba guda ɗaya ake yi ba, na ana amfani da fulawa in ana so a duba taliya, kin ga ba za a yi kacaf kacaf a wanke hannu a tafi a duba.
Zai kasance duk kin ɓaɓɓata abubuwa.
Yawwa, a yi komai cikin tsafta shi ne yafi.
Yawwa, to kin ga shi ne yafi. Saboda haka kina yi kuma kina saki, kina kuma duba wanda abin nan yayi, sai ki juya shi.
Sai a juya shi. Duk da dai shi ma kin ga yanayin suyan fanken, zaki ga wasu suna son jas suya haka sai ya soyu sosai.
Yayi raƙaƙa, wani kuma
ya yi yawwa, ya ɗan yi baina baina haka, ya soyu amma bai yi suya ja can ba. To amma kin ga kamar suyar da muke yi yanzu suya ce wanda ita ba mu yi ta ta soyu ƙararrawa ba, kuma ba mu yi ta farar suya ba, ta yi kyan suya.
Kina yi kina kuma kwashewa.
Na'am. Tunda dai shi kin ga fanke ba abu ne mai wanda yake ɗaukar lokaci akan wuta, yawwa, ana yi ana kwashewa ana sawa.
Kuma kin gani ya zama kamar dai a madadin dai uwar gida za ki dinga canje-canje, yau in kin yi fanke, gobe ki ƙosai.
Na'am.
Jibi ki dan wani abin dai da dai ba abu ɗaya kika dogara da shi.
Yawwa, ba zai zama kullum abu ɗaya take yi ba.
Ɗaya ba. To sai ki sa shi a kan abu, ki nemi abu ki sa shi ya
To Malama Aisha, kan mu manta da taliyan mu fa da take kan wuta, ko za mu dan duba ta muga halin da take ciki?
Gaskiya kam kin ba da shawara.
Mu duba ta muga halin da take ciki.
Yanzu dai ga taliyar mu ita ma tana ta faman
Ta farfasa, a duba ta.
Tafasa a kan wuta.
Na ga dai kamar ta dahu, ko bata dahu bane, ido na ne dai.
Da ɗan raguwa.
Da guntu?
Eh.
To a barta ta ƙarasa.
To yanzu uwar gida mun daɗa dawowa, yanzu za mu daɗa yin ɗan lemon da in muka ci abincin za mu ɗan kora da shi.
Shi na.
Saboda kin ga mun riga mun gama fanken mu yanzu.
Mun ɗora taliyan mu akan wuta.
Ɗora Taliyar mu akan wuta. Yanzu sai kurin mu shiga mu yi ɗan lemon mu don mu sa shi a firiji sanyi kafin abincin Eh.
A ƙarasa ya dahu. To kin ga uwar gida in tana wannan girki wanda yake na girki ne kala kala a lokaci ɗaya, to abincin da ke kan wuta kin ga ba zai bari ta, ba za ta bar shi wuta ta yi masa yawa ba, dole za ta rage yawan ƙarfin wuta din.
Kuma kar ki manta, a koda yaushe uwar gida idan za ki yi markaɗe sai kin ɗan yayyanka abin, ko da ba shi da girma.
Ko da yana da laushi ko ba shi da girma haka.
Sai kin, saboda shi ita blender tana da
Haka ma ba za mu ɗan ƙara rage shi ba, ko yayi haka ma ba matsala?
Yayi haka za a iya abin nan ɗinsa. Sannan sai kuma ki kawo abin nan ɗinki, bari a ɗauko cokali. Sai ki zuba cittaki nan kuma sai ki zo ki zuba
Ita abarba kenan, pineapple.
Eh, ita ma sai ki kawo ta ki zuba.
Na'am.
In kika zuba ta
To Malama Aisha, bari in tafi kicin dan dubo mana taliyan mu fa kar ta kama da wuta.
To shikenan, ba damuwa.
Bari a duba ta.
Shi ma lemon sai kin ɗan samu kin ɗan yayyanka shi, kar ki ce za ki sa shi gaba ɗaya. Kuma in kika ɗan yayyanka shi, za ki ɗan ciccire masa Abin nan ɗin ƙwallayen da yake ciki, saboda blender za ta iya markaɗe shi, kuma in ta markaɗe shi ba lallai ta markaɗe shi gaba ɗaya Kuma zai iya
Gaba ɗaya ba, na'am. Zai sa ɗaci ma ko baya sa ɗaci?
miki Ɗaci a cikin lemon.
Na fahimta. Taliyan mu dai bai fi ɗan mintuna kaɗan ya rage mata ba ta ƙarasa dahuwa.
To kin gani Taliyan nan
Kin ga nan ya kamata a ce in mai gida baya komai a gida ko bai tafi ofis ba, ya zo ya taya uwar gida.
sai ya zo Yadda abin
Ya taya ta ko gadin taliya ne ko kuma ya taya ta markaɗa kayan marmarin nan.
Gaskiya.
Ana yi, ana bi.
san Yadda uwar gida take himma a kicin, take gudunmawarta. Kuma ko da uwar gida ta ɗan gaji, mai gida zai iya taimaka mata, kin gani, ya ce ki koma ɗaki je ki zauna.
Kin san wasu mazajen za su na ganin kamar wai wajibi ne mace sai ta shiga kicin ta yi girki, aikinta ne.
Ba haka ba ne ba. Ai in ma suka kula, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana tsayawa ya taya matansa aikin gida, su sharan nan, wanke-wanke, ya kama ba abin da baya taya su.
Alaihi na'am. To kin To kin gani, to su kuma sai su ga ci baya ne ko da wani abokinsa ma ya sani.
Wannan shine ma wayewa, idan namiji yana taya matarsa shine ya waye. Sai ya ce zai ɗau girma ma kuwa.
Kuma yana ƙara ƙauna a tsakanin su sosai da sosai.
To yanzu mun gama zubawa, sai mu zo muna yi muna kashewa saboda dan ta dinga ɗan hutawa.
Ta ɗan huta, na'am.
To bayan haka sai kuma mu ɗan zuba ƴar zuman mu a ciki. Ita
Tunda kin ga ba za mu yi amfani da suga a cikin wannan lemon namu ba.
Zuma saboda tana da amfani, kuma zuma ita tana magani.
Sosai.
Suga ne yana da matsala sosai.
Sosai, na'am.
Sai ki ɗan zuba ta daidai yadda kike ganin.
Kar a sa da yawa tunda kin ga lemo ma yana da nashi zaƙin.
Yana da nasa zaƙin. In kika zuba zuman ki, sannan sai kuma ki daɗa markaɗawa ya
Dan su haɗe da juna baki ɗaya. Na'am.
To uwar gida, daga nan sai ki zo sai mu tace wannan abin nan ɗin da muka
Malkaɗa shi.
Markaɗa.
Lalle kan Malama Aisha, za a sha daɗi fa wannan lemo, don ni har na gano shi ma in yayi sanyi fa babu magana wajen daɗi.
A daman in yayi sanyi gaskiya mai gida har sai ya ɗan manta da
A ina yake da zama yanzun nan. Kin manta baki cire murfin ba. To kuma kamar yanzu idan kin gama, uwar gida ta gama blending ɗin nan, dole ne sai ta tace shi ko za ta iya barin sama haka?
Eh, wani zai iya barin sa haka, amma gaskiya tacewar zai fi, saboda yana da harza da yawa, musamman kin ga cittan nan tana da harza. To uwar gida, kin ga yanzu mun gama taliyan mu, sannan kuma ga fanken mu mun gama. Wannan kuma salatan sai ki haɗa ki yayyanka shi yadda ake yin adi a ci abinci da shi. Nan kuma ga asir, in kin gama sai a mai gida ya kora da ɗan lemansa.
Haka ne. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako tare da baƙuwanmu ta wannan sati, Aisha Aliyu Kumasi. Muna godiya tare da fatan wani lokaci idan mun gayyace ki zo ki zo ki ƙara ba mu wata gudunmawar.
Insha Allah.
A madadin ni Hafsat Ahmad Aliyu nake cewa ku kasance da mu a wani satin insha Allahu domin ganin wani guziri muka kawo muku, wani irin nau'in girki muka kawo muku, na zamani ne ko da kuwa na gargajiya ne. Ku kasance da mu. Wassalamu alaikum.